Ta ba komai ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ki ba za na tanka kowa ba. Ni ban ga mai harara ba, bare na waiwaya.
Thank you very much, ma, for coming.
Beat Amjad Records.
Yanzu karnin sabo ya tsinkaye ni, kuma nauyin ƙauna ya rinjaye ni.
Yanzu karnin sabo ya rinjaye ni, kuma nauyin ƙauna ya rinjaye ni.
Zuciya ta ɗarsu da san kyare ta gamsu, kunnuwan kirfe su, kar zuga ta taɓa su. Kin gani idan kin mini ke ma ki zayyanar in nai miki. Tausaya ki cire mini shinge a zuciya ba shamaki. Dukan masoyi ba za ya so ban kwana ba, masoyiyata.
To ƙaunar ka dai ta yi rassai har tsinka nake yi a zaune. Mahaɗin ta so ne kullum san kake kwankwasa mini ƙofar zuciya sallama ne. Akan martaba ne buri na zaman lafiya kai mu kasance mai.
Ba san ki ya far mini.
Abin ƙauna, abin marmari, a kanka nake ta ƙarin shiri. Domin ɗai na burge ka tun da gaskiya ba ta neman tuni.
Wayyo, san ki yayi mamaya, yayi girma kamar maliya. Wanda ya kalli mai so ya bar shi na haka ne zaman duniya.
A kanka na koyi ƙarfin hali, zan yaƙi in sa kwalkwali. Duka macen da ta yi ƙoƙarin taɓa mini kai akwai jan hali.
Kin ga shigar ki ta ɗau ido, irin kayan ki ne na ado. Ni shauki nake in na kalli mai sona idan ta fito.
Abin sona, abin tutiya.
Nai ɗamara ga ke na tsaya.
Wanda ya so ka zan so shi tun da so ne garkuwar duniya.
Ki kalle ni gimbiyata.
To dama kallon ke ciren ɗimauta.
Tunani na ɗaya ne, ki bani gata.
Mijina, ni ma sai ka bani gata.
So ne farin cikin dukkanin duniya, musamman ka samu mata mai tarbiya kamar ke, ta yanda kika shigen zuciya.
Mijina, kana ta ƙara zuga ni. Tukwicin da zana baka furanni.
Idan har kina gare ni na lafiya, na jan gidan yana ƙanshin jarmiya. A lallai da ke na dace zaman duniya.
Kana raina, zana kira ka da mai martaba. Mafarkina, kana saka ni cikin jazzaba.
Gaya min abin da kika biɗa an gama, da na zo gida kina amsan sallama. Ki ce min masoyi ka zama kogin zuma.
A'a, lallai ka zama jagoran rayuwata, ba na shakka. Sannan ka zama mai kore mini kunci, sai na bi ka.
Na faɗan yadda na saba da tunanin ki abar ƙauna. A cikin raina ke kika yi nisan kere wula. Da ɗakin zamari min tsallake nisa ke nake makula.
Kullum zantuttukan ka nai mini daɗi, raina su mamaye. Ba na son a taɓa ka, duk matsaloli zan so su kewaye. Sai kai ne sanda mai jiran ka ka dawo ba za ya tadda kai ba.
Midgate Mix.
Kina raina.
Ni ma kaga kana raina.
I appreciate the presence of Mrs. Zainab Dan Alkali. Please appreciate the presence of Mrs. Justin Hawa. Please put your hands together for her. Thank you. I appreciate the presence of Mrs. Teresa Babaningi. Please put your hands together for her. Thank you.
Mutanen Bauchi.
Hajiya Titi, thank you for coming. I appreciate the presence of Hajiya Ma and Hajiya Lami Sarki. Thank you very much for coming. We appreciate you.
Hajiya Lami ba?
And also, I want many people in the country and outside this country. Put your hands together for the father of the bride, DIG Suleiman Fakai. Please put your hands together for him. You're not clapping your hands.
Thank you, thank you.
Please, the groom and his friends, please come in, please.
We are waiting for you. DJ, hit the music. Give them the music, please. Thank you. All right, thank you, thank you. That's the groom and his friends. Where's the groom, please? The groom, come over here. The groom. Put your hands together for the bride and the groom, please. Can I have the bride and groom come back to their seats? Thank you.
A nan, da Allah mu ba da haɗin kai, don Allah. Masu ɗaukar hoto da waya, ku ɗan yi mana uzuri don Allah.
Thank you very much.
Oga yana tsaye, a zo a tsaya a gaban.
Thank you very much. Thank you very much. DJ, hold the music. Kun san biki ɗin ga is for police.
Yana maganar dan Allah, kujerar da kika can ba taki bace, kar ki zauna.
Daddy, I can't see you dancing, oh. Please, clear the podium, sir. Mommy, please stand there. Put your hands together.
Masu hoto da waya, a yi baya, a yi baya, a yi baya. A ɗan yi baya, a matsa baya sosai. Ina masoya ne? Allah sarki. Kai, da Allah a yi baya, da Allah. Kowa ya je ya zauna.
Everybody go and sit down. Thank you very much. Who like food pass? Eh? Inside man and woman, who like money pass? Eh? Inside man and woman, who mumu pass? Inside man and woman, who mumu pass?
Alihi ajma'in. Muna addu'a waɗannan angwaye, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba. Kuma duk jama'a da suka haɗu a wannan waje, Allah ya ba su ladan zumunci, Allah kuma ya mai da kowa inda ya fito lafiya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi ajma'in.
To Allah ya saka da alkhairi. Da Allah mu yi kyakkyawan kabbara mana.
Miƙa godiyarmu ga dukkan 'yan uwa da abokan arziki da suka samu halartar zuwa wannan guri. Yadda kowa ya zo lafiya, muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Manyan baƙi da suka zo, muna taya su murna.
Please, quickly, quickly. Thank you very much, sir. Yes, we like rolling with big men that have.
Gurguje.
Family of the groom, where are you, please?
Iyayen an
Miliyan 1 kawai.
Miliyan 1 ya ishe mu, Allah ya sanya alheri.
Gaskiya da tsada gaskiya.
Da tsada ba. Akwai kuɗin biyan.
Eh. A ƙara kenan. A ƙara kenan.
Miliyan nawa?
Ai ba mu ji, ai ba mu ji. Please use the microphone.
Ba mu ji me ta ce ba.
Ba mu ji ba.
Sun ce amaryarsu miliyan 1.
4 million?
4 million.
To ku ɗan ba su sai a shiga.
They want to pay 4 million. Is it cash?
Cash.
Is it pure?
To gashi nan. Mun ina zuwa. To mun ƙara muku miliyan 1, mun ba da miliyan 5 kenan. To. Gashi.
Suna so su ji ki.
To, mun gode, Allah ya sanya alheri. Allah ya
To, ba mu wuri mu ga amaryanmu da dai mun biya.
Ga mic. Kai jama'a, da Allah a tafa.
Please put your hands together for these kids. Thank you, thank you. DJ, thank you. Police force.
Kawai.
Allah shi muku albarka. Allah ya ba ku zuri'a ɗayyaba.
Allah ya ba da zaman haƙuri. Allah Ubangiji ya sa kada ku yi regretting ɗin soyayyan nan. Ki zama 'yar uwan shi, shi ma ya zama ɗan uwanki. Allah ya sa ku gaji iyayenku, musamman ke Zainab. Kun taso kun ga irin yadda iyayenku suke zama. Ba wani
Su gare mu. Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri. Ita dai wagga yarinya ta yi gadon hankuri ga uwa ga uba. Ubangiji Allah ya ba ta wannan hankuri irin nasu. In ta samu hankuri irin nasu, mun yi ma Allah godiya. Za mu ƙara yi ma Allah godiya. Ubangiji Allah ya sa wurin zamanta ne. Allah ya tabbatar da alheri. Kuma Ubangiji Allah ya ba shi abin da ya ci da ita. Allah ya ba su zuri'a ɗayyaba. Kuma albarkacin Rasulullahi.
Ci gaba mama, ci gaba. Ko mic ɗin ce ta tsaya.
Ubangiji Allah ya sa alheri ne gare su. Allah mu ma ya sa alheri ne gare mu. Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri don girma Alkur'ani. Ubangiji Allah ya sa shi a alheri. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya tabbatar da alheri. Na gode. Allah ya saka da alheri.
Oh, Bena.
Musa Bena, thank you very much.
Eh, to ai a rubuce aka ba shi shi. Ya zai yi? Eh? To a buɗe ido mu ga me za su yi.
Na their song be this.
Because I'm way too smart. Way too smart to be
Nasiru hoso hoso wakin fa. Ice tono na kakkaci tente. Silanga gingi wenwa zai babo. Ice tono na kakkaci tente. Silanga gingi wenwa zai babo.
Very much. Put your hands together for them. Thank you, thank you, thank you. Please put your hands together for them, please. Thank you.
Ji ɗan kiɗa na sai rawa, da sun ji ɗan kiɗa na sai rawa, da sun ji ɗan faɗi na da marka marka akwai ruwa, daraja martaba ta hula. Ɗan kiɗa na sai rawa, ai daga sun ji ɗan kiɗa na sai rawa, ai daga sun ji ɗan kiɗa na.
All right, thank you, please. Thank you. Thank you very much. Please, everybody. Hello, sir. Please, everybody around here should clear, please. Thank you. It's not a rush dance. So, DJ, are you ready? Please, those of you with pictures and cameras, please go back. All right, thank you very much. Now,
All alone, the rooms are getting smaller. I'm holding on forever, reaching for a love that seems so far.
Hey, this, so thank you very much, Mr. Chairman. Celebrate, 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 celebrate. Put your hands together.
Thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of
One person, love the way you dey dance, girl. Ah, yeah, when ready, why get kind of funny? Let's hop in my Maserati, baby, hop in my Maserati. I say hop in my Maserati. Somebody, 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 my body, somebody, somebody, I love you, I love you. Hop in my Maserati. I say hop in my Maserati. What have we do to get your love? Girl, I don't give you all I got, but you not enough for you. My shawty, oh, baby, my baby, my baby, you there for me as I there for you.
Ado Gwanja, let me have you on stage quickly, please. Thank you.
Kiɗan ɗan jarma, ka ji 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 kiɗan ɗan jarma,
Ban son kuɗi? Haba, a'a, dan Allah bani, yawwa, ehe. Fuck and give me. Yawwa. Ehe. Yawwa, thank you. Give me my money, give me my money. Come. Okay. Know that you are a proud mother. Put your hands together for yourself, please. All the mothers in the house. Mommy, which music? Sweet Mother. Sweet, Sweet Mother. Please, I will call you after this. I will call you after this. Come and dance with the bride and groom. Please, thank you. Please.
Stop, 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 stop. Make you no cry again.
Hey! Hey! Let's go. Hey!
When I go trouble, see my God help me, God help me, my pikin.
Go to the next one. Ado Gwanja, are you ready? Please come up, come up. DJ. Ado Gwanja.
Please, quickly, quickly.
Wata zama na mata, bana mai duwawu a ƙasa ƙasa kamar da ko fito ba. Gangar kiɗan ta mata ce ba maza ba. Ta gidan biki ta 'yan mata aje sama, ta mata aje sama, ta mata aje ƙasa. Ta sun zo, ba ko na kan ce ban ga kujerun gida ba. Na tafi zan bar ku karkace na fiye gundura.
Thank you, please, please, please. Allow mommy to go and sit down, mommies.
Ah, Alhaji Ado Isa.
Just said he wants to dance with Binta and her band and with you people. So Binta, are you ready? Chairman? Binta, DJ, on the music, Arma and his team, come on. Beautiful.
Bintu Musa Bena.
Please, mommies. Okay, please.
Sama cibiyar nisa, sama, sama tsakanin ido ya sai kallo.
All right, thank you, thank you, DJ, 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 thank you, thank you.
Ina Hajiya Aisha ne. Eh, Hajiya Aisha Gwanja ina miƙo gaisuwa dai. Eh, na gode. Eh, Hajiya Aisha ba? Eh, Gwanja na miƙo gaisuwa fa.
Inside life, oríṣiríṣi nǹkan ló ń ṣẹlẹ̀, ló ń ṣẹlẹ̀. Lágbo Young John, oríṣiríṣi ìdí ló ń bẹ́ ń bẹ́. Bọ́ọ̀mẹ̀, quarter pass, quarter pass, ó sì fẹ́ high, ó sì fẹ́ high. After one, original time.
Wannan rawa ta mommies ce ba? Eh, hey. Eh, rawa ce ta mommies.
Hey!
Zungangishiyilana, Jerusalema, ikhaya lami.
Of the bride. Hold the music.
Yeah.
DJ D, DJ D, DJ D, thank you. Groom. Hey!
No matter where you go, remember the road that will lead you home.
Say.
Aṣọ lẹ fi bò, ó pọ̀ tó yìí, aṣọ lẹ fi bò.
All right, DJ, DJ, DJ. Yeah.
Na murmushi, Zainab na murmushi, ango ka sha dariya, ango ka sha dariya, Nasiru ango sai godiya, sai godiya, iyaye sai godiya, kada na dama, kada na dama. Wasila da na juba da, maluma farasai, ango dike, ciyaman
Thank you.
Fili da Allah. Ku daɗa matsawa baya.
Thank you very Much. Thank you.
Kar ka manta fa, Ado Gwanja bai yi waƙar maman amarya.
Words for me. She told me I was such a loser, and that's why she was gonna break up with me. Everybody, can you?
Masu ledan nan ne.
All right, DJ, don't come on stage here. Only chairman wants to dance with him. He wants to perform and with the bride and groom. G-Star, where are you? Yanda to da Allah ku hau, ku hau, ku zo ku hau gada. Ku hau gada, ku hau gada. E don do, e don do, e don do. E don do. Mun gode chairman. Mun gode Jarma. Mun gode Jarma.
Jarma wane ne?
Can we have the next one? Binta, please don't be offended. Sorry. I don't know. Very soon I'll be seeing you. Mommy, please come, please. Come over, please. Thank you. Photographers, please hold on, please. Thank you. Please, a minute. Thank you very much. Please, everybody, let's go and sit down.
Salon kiɗa, mukunan salona, daga mata suna daga ambatona. Haba, haka, sama mata,
Have we gotten that? All right, thank you. I think the chairman wants to take his leave. Mr.
Alkawari ya cika, ango alkawari ya cika, masoyan juna. Alkawari ya cika, ango alkawari.
Allah ne ya haɗe auren ku masu kyau da kyan gani. Amar soki sun zo a suke. Manyan 'yan kasuwa.
Allah nuna mana ranar zanen suna. Ina uwayen amarya, ina abokan amarya, su ma sun nuna miki farin ciki. Alhaji Jarma, icen kuɗi, shi ma ya nuna muku farin ciki. Yana farin naira.
The groom have gotten up.
Allah nuna mini na zo zanen suna.
Give me sound, sound, sound. DJ, DJ. Come, come. DJ, DJ, hold.
Mata kun ji tambari mai taken madubai, na buga mai biɗar ruwan sha matsalar gulbi. To na ga amarya tana ta yanga, na ga ango yana ta burga, na ga mata suna ta shi ta kama. Ba ta yi mai halin kunama. Kun ga ku me zai sa An fara ma manyan tauna, ko an tunzura ba abin gaban hakura mun sani dan hannu baya kara hasken rana. Hawayen mata karfa ku kunya ta dogon da. Na doka ta fita rawar ku kuma ja in ja. Da kujera ta ta tsakar gida na fasa babbar haja. Na doki a sharawa kun yi rawar ku cikin basaja. Sai taro na farin ciki na gangata. Kai ku sha shanun ku kun ji yan mata. Tun da biki ake na yar gata. Gida, jihar da dore in ba ku ba gida, kuma in kuka yi fito ina gida. Ku yi min rawa ba ku kiɗan ƙwarai, jiya na yi baƙuwa dare yayi akai ruwa na leko na ga shamuwa na ce karki. Ai mata a game ni ne ban san maganar ba. Zara ba ta kiga mata kun yi da wuri da kuna wani jumping mamar mamar sai na biyo ku baya zan wani baitin mamar har ya sama. Nisa buga dai tafiyar akwai saura, mu je mu kwashe kar a yi kura. In babu murya ya zan na kai kara.
Sarki mai Gobir.
Bunu barka da zuwa, Karohi kai barka da zuwa. Ciyaman na jihar Kebbi barka da zuwa a ƙarƙashin APC.
Talba sai da ya ce Ubangiji Allah.
Allah ya kawo wa Sagu lafiya. Lafiya da noma.
A Mamman Galadiman Zuru da Allah ke so ko ba ruwa shi na kai gobe.
Lafiya dan Usman.
Ya ce amin.
Allah shi biya ka da Audu baban Audu.
Wani janaral ubangijin wani janaral, Allah shi kara kowa ma asiri na Audu baban Audu.
Allah shi isa ma da sarki. Ga ni sadauki. Na mai martaba sarkin sarakunan musulmi.
Gaisuwa ga oga ya zauna, ga oga ya zauna, in na samu ɗaki.
Sarkin yaƙin Zuru.
Allah shi kare ka mai martaba. Allah shi kare ka mai gida na da gele. Sabon memba Allah shi maimaita ma kujera ta amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yanzu za a ci gaba. Na sama ɗakin gari, akwai na Dabai, akwai Nasiru Salihu Atta kan suna.
Muhammadu Magoro.
Baba Liman ko?
Sarkin noman Najeriya.
Ya yi daidai sarkin yaƙin Zuru. Ya yi daidai sarkin yaƙin Zuru.
Allah su ƙara ma lafiya Alhaji Muhammadu Almajiri. Allah su kare ka shirin mai bai dan darajar Qur'ani. Allah ya ƙara tsaya maka. Don alfarman manzon Allah.
Wallahi su.
Inda muka kama.
Gentlemen, today is a happiness day. Kuma we are advertising people to tell you who is Kabiru Tukura. You, we are always talking about Kabiru Tukura in the life. Why? Because he is the one that he helping us, giving us money and whatever. Thank you so much. Hattara, hattara. Barka da zuwa, barka da isowa. Ana son ka, ana kwaɗayin basirarka, Sarkin Mahuta.
Allah ya ƙara mana sarki.
Sarkin Fakai.
Allah shi kare ka mai martaba. Allah shi kare ka mai gida Lawal Gele. Sabon memba, Allah shi maimaita ma kujerar ka, amin.
Bari na squeeze kana.
Zuwa sarkin noman Najeriya. Barka da
Gida barka zuwa. Gida barka zuwa. Barka zuwa.
Alhaji Atiku.
Abubakar Kana International. Abubakar Kana International. Arabic da English.
An kawo goro mana. An kawo, an kawo.
Allah shi kare ka ciyaman na Fakai. Jarma ɗan jarma. Zinare gidan turakin Jega.
Hello, ya. Bari na ke sallah da
Allah ya taimaki sarkin noman Najeriya da jama'a ta, amin. Barka da zuwa mai girma gwamna. Your Excellency, Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana. Barka da zuwa Prof Sahabi. Allah ya kare.
Wai ina masu dama? To, jama'a sai a saurara. A tsohon gwamnan Kebbi Alhaji Muhammad Adamu Aliero shi zai nema.
Dan garma don
wanda zai ba da ɗiya shine gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Abubakar.
Sarkin noman Najeriya kenan. Kai ka sa Najeriya ta
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin.
Ina liman yake?
Yana nan ilimi a
Mazo kusa da wurin da kai da muƙarrabanka.
Dan kun kai ba da ba malam faɗa zai yi muku. Namiji uban yan boko, farfesa kawo shi.
Yawwa.
Mai dama da hauni. Ilimin arabiya a bakka, na boko dole a bakka.
Ina tawagarka, ina tawagarka?
Ya yi daidai.
Tawagar liman, ku yo kusa.
Ilimi, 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 ilimi. Abin zaman duniyar lahira a ji daɗi.
To, kamar yadda aka waɗi, yanzu za a ci gaba da neman aure kamar yadda sunna ta tanada. Mai girma Sarkin Fakai, masu girma manyan sarakuna da nan tare da mu, akwai na Dabai, akwai na Sakaba da kuma na Danko da kuma Wasagu, manyan 'yan siyasa da tare mu, manyan 'yan sanda waɗanda ke cikin aikin 'yan sanda yanzu kuma waɗanda suka yi ritaya gaba ɗaya, hakimai, limamai, sauran jama'a, 'yan jarida, assalamu alaikum. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, a madadin Muhammadu Nasiru Salihu Atta, na zo neman aure gare ka, yarinya wanda aka baka wakilci da suna Zainab Suleiman Fakai, haɗa su aure da Muhammadu Nasiru Salihu Atta kan sunna da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma an ba da sadaki 100,000 wanda yanzu aka baka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shugabannin da suke wurin nan gabaki ɗaya, musamman tsohon gwamnan jihar Kebbi, Sanata Muhammad Adamu Aliero, da tsohon gwamnan jihar Kebbi hawa yau, Sa'idu Usman Nasamu Dakingari, da Sanata Bala Ibn Na'Allah, da shugabanni da yawa da suke nan, shugabannin majalisa ta jiha, baƙinmu da suka zo daga wurare daban-daban, babanmu Galadima, Sanata Muhammadu Magoro, DIG Suleiman Fakai, Alhaji Abubakar Gari Malam, Benjamin Diki, chiefdom da suke nan, uwayen ƙasa da suke nan, a jama'a da suka taru wannan wuri domin wannan ɗaurin aure da naɗin sarauta duka, salamu alaikum. Bisa ga wannan tambaya da yayana Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya yi akan wakilci da yake na Muhammad Nasiru Salihu Atta, da kuma wannan tambaya da aka yi ta Zainab Suleiman Dauda Fakai, wanda DIG Suleiman Fakai ya bani walicinta, kuma har an sa sadaki 100,000, kuma an bani 100,000 ya shiga hannuna. Don haka a madadin DIG Suleiman Fakai, Dauda Fakai, ni Sanata Abubakar Atiku Bagudu na ba da Zainab domin a haɗa su aure da Nasiru Salihu Atta bisa sadaki 100,000.
Allah saka ma da alheri.
Na ba da dama a ɗaura aure. Allah ya wa aure albarka.
Amin.
Wurin baccinta daga yau sun tashi bisa wuyan mai girma gwamna, sun koma bisa wuyan Muhammadu Nasiru. Sun koma bisa wuyan Muhammadu Nasiru, wakilin Muhammadu Nasiru kajiya yana iyawa an karɓar mishi ladabin aure da biyayya suna bisa wuyan Zainab. Jama'a musulmi, kun shaida Allahu haqqun, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haqqun. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd. Da girma gwamnan jihar Kebbi Muhammadu Atiku ya wakilta muna abu wakilcin shi, Abubakar Atiku ya wakilta muna abu wakilcin shi Zainab, mu daura mata aure da mai suna Nasiru Salihu. Don haka ciyar da ita da shayar da ita Da tufatar da ita da kula da lafiyar jikinta da koya mata addinin Islama da wurin baccinta. Daga yau sun tashi bisa wuyan mai girma gwamnan jihar Kebbi, sun koma bisa wuyan Muhammadu Nasiru, wakilin Muhammadu Nasiru. Kajiya? Yana iyawa? An karɓar wa Muhammadu Nasiru bisa sadakin naira 100,000. An karɓar Muhammadu Nasiru. Ladabi, aure da biyayya suna bisa wuyan Zainab. Jama'a musulmi, kun shaida. Allahu haqqun, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haqqun. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Taqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Abubakar Atiku ya wakilta muna abokin shi mai gina gwamnan jihar Kebbi ya wakilta muna abokin shi Zainab mu ɗaura mata aure da mai suna Muhammadu Nasiru. Muhammadu Nasiru ya biya sadakin Zainab naira 100,000. Don haka ciyar da ita, da shayar da ita, da tufatar da ita, da kula da lafiyar jikinta, da koya mata addinin Islama da wurin baccinta. Daga yau sun tashi bisa wuyan mai girma gwamna, sun koma bisa wuyan Muhammadu Nasiru, wakilin Muhammadu Nasiru. Kajiya? Yana iyawa? Ladabin aure da biyayya suna bisa wuyan Zainab. Jama'a musulmi, kun shaida, ni ma na shaida, sunna Annabi ta zauna da su. An ɗaura auren ga ala barkatullahi wa sunnatin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi shartihi imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Allahumma ij'al bainahuma waladan salihan wa rizqan wasi'an wa lisanan zakiran wa qalban khashi'an wa badanan sabiran wa tawbatan wa najatan minan nari bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allah dan girman zatin ka da rahamarka, ya Allah tabaraka ta'ala, ka wa wannan aure albarka. Ya Allah tabaraka ta'ala, ka wa wannan aure albarka. Allah ka ba su 'ya'ya masu yawa masu albarka. Allah ka ba su masu arzikin duniya da lahira. Allah ka ba su masu arzikin duniya da lahira. Alfarma sayyidul wujudi Muhammad Rasulullahi alihi.
sallallahu alaihi wa
Allah ka ƙara mata ikon yin biyayya. Allah ka ƙara mata ikon yin biyayya. Alfarma sayyidul wujudi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ومن فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. يشهد الله أنه لا إله إلا هو، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ويتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
الحمد لله رب العالمين. فاتحة.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
الحمد لله يا رب العالمين.
Liman Dahiru.
Liman Dahiru, bismillah.
Allah ya karɓi abin da aka roƙa.
Amin.
Allah ya daidaita halayensu.
Amin.
Ubangiji Allah ya nisantar da shaidan a tsakaninsu.
Amin don alfarman manzo.
Allah ba su zuri'a ɗayyiba.
Amin.
Wanda suka yi shawarwarin neman wannan aure da wanda suka yi shawarwarin ba da wannan aure, tun ranar da aka fara har zuwa wannan rana, Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Allah ya faranta musu rayuwa.
Amin ya Allah.
Wanda suka zo domin ba da shaidar wannan aure, yadda kowa ya baro gida ne lahiya, Ubangiji Allah ka mai da kowa cikin iyalan shi lahiya. Allah ka yi ma kowa arzikin komawa cikin iyalan shi lahiya. Mu da anka cin mana kuma, Allah ka ƙara zaunar da mu lahiya. Waɗannan shugabanni namu na jihar Kebbi, Ubangiji Allah ka ƙara haɗa kawunansu.
Amin don alfarman Amin.
Allah ka ƙara haɗa kawunansu. Ubangiji Allah, mu roƙe ka, waɗannan shugabanni namu na jihar Kebbi, Allah mu roƙe ka, Allah ka ɗora su akan abin da zai amfane su, ya amfane mu, Ya amfani wannan jiha tamu.
Amin. Amin. Amin ya Allah.
Allah kakka ba su da dubararsu.
Amin don zatin Amin don alfarman
Allah kakka ba su da iyawarsu. Allah kakka ba su da ƙwarewarsu.
Amin.
Allah ka shige musu gaba.
Amin ya Amin ya Allah.
Allah ka shige musu gaba. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, ƙoƙarin da kake yi na raya wannan jiha, Allah ya taimake ka.
Amin, sarki.
Allah ya kama maka.
Amin.
Allah ya kama maka.
Amin.
Waɗannan sanatoci namu, muna ganin irin ƙoƙari wanda kuke yi a talabijin, Allah ya taimake ku.
Amin.
Gwagwarmaya da kuke yi tsakanin arewa da kudu, Ubangiji Allah Ya ƙara kafa da dugaduganku, kuma Allah ya ƙara kafa da dugaduganku. Allah maimaita muku, Allah maimaita muku, Allah maimaita muku. Mai martaba Sarkin Fakai, Ubangiji Allah taimake ka. Wannan fada taka, Allah ya ƙara mata daraja, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka kai tare da wannan fada, tare da muwa. Allah ya kiyaye ka, Allah ya tsare ka daga sharrin wanda suke sharri, daga munaficin masu munafici, daga hasada mahasada. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram, ya ilahana wa ilaha kulli shay'in ilahun wahid, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna zalimin. Ya Hannan ya Mannan ya Badi as-samawati wal ardi, ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, nas'aluka khayra kullahu alladhi sa'alaka min Muhammad nabiyyuka wa rasuluka sallallahu alaihi wa sallam, wa na'udhu bika min sharri kulli alladhi ista'adaka min Muhammad nabiyyuka wa rasuluka sallallahu alaihi wa sallama. Sai mu haɗu kan Fatiha gaba ɗaya.
A karanta Fatiha gaba ɗaya.
Bismillahir Rahmanir
In ba ka iya ba, kai ta motsi da bakinka.
Rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To, da farko dai muna yi ma Allah godiya da gayyatar da muka yi ma jama'a, kuma sun amsa gayyata. Mutane sun zo daga wurare daban-daban, sun zo su shaida wannan ɗaurin aure, kuma gaskiya gwargwado alhamdulillah. Muna musu godiya, kuma Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Ango da amarya su kuma ba abin da ya rage irin abin da Hausawa ke cewa haƙuri. To haƙuri, kowane yare ma yana yin amfani da kalmar haƙuri. Zamantakewan aure na haƙuri ne. Sai sun jajirce wajen yin haƙuri da su aje jita-jita gehe. Son da suka faro, yadda shi mai gidana ya ce, son da suka faro ma juna kafin su yi aure, to shi ya kamata su ci gaba da shi saboda auren ya ɗaure yadda ya kamata.
Sunan malami Alhaji Sani Ɗan Amani Mahuta.
Masha Allah.
To, ma'aurata dai ɗiyanmu ne.
Na'am.
Muna musu fatan alheri. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Kuma Allah ya sa su gadi uwayensu.
Amin ya Rabbi.
Don uwaye sun tashi da mutanen kirki. Wanta ya bar tarihi na har abada. Uwarta ma ta bar tarihi na har abada. Tana gani yadda uwayen suke da na kakanninta. Don haka muna musu fatan alheri, Allah ba su zaman lafiya. Allah ya ɗaure. Allah ya sa abin ya zama musu alheri. Allah ya sa su bar tarihi irin na uwayensu.
Sunana Hajiya Khadija Aliyu, wacce ake kira Maman Dadi. Dangantaka na da amaryar nan shine Zainab 'ya ce a gurina, saboda muna tare da iyayen tun ba a haife su ba. Allah kuma ya sa muka yi zaman amana, zaman haƙuri. Musamman ma iyayenta, yawancin waɗansu abubuwan mu daga gurin iyayenta ma muke ɗauka. Wasu zancen haƙuri da yanayin zamantakewa da mutane. To wanda muke ma ita kanta addu'a, muna mata fata ita ma Allah ya sa ta gada daga gurin iyaye kamar mu. Ƙawaye ne, amma mun ɗauke su kamar iyayenmu. Addu'a ne nake, Ubangijin Allah ya sa albarka ma wannan aure. Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Allah kuma ya zaunar da su lafiya. Allah ya ba su zuriya ɗayyiba ta gari.
Ubangijin Allah ya kaɗa fitina daga cikin zaman aurensu. Duk wani fitina, musamman abubuwa da ke faruwa yanzu, maganan handset handset. Allah Ubangiji ya sa kada sharrin handset ya ruɗe su ya shiga tsakanin zamansu. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya kaɗa fitintunu.
To, sunana Justina Haruna.
Na'am. Zainabu.
Ana tare da mamanta.
Na'am.
Shi da muka zo mu goya mata baya.
Madalla.
Addu'a da za mu musu, Allah ba su zaman tare. Allah ba su zuriya mai amfani. Duk wani sharrin shaidan, Allah musu katangar ƙarfe da su. Inda iyayensu suka zama lafiya har yau suke nan, kowa yana koyi da iyayensu, muna mata fatan ita ma haka ta kasance tare da ita.
To, sunana dai Hajiya Hauwa Bahago. An fi sani na da Maman Kamila. To, wannan amaryar dai diyata ce. Eh, diyata ce. Muna tare da iyayen kusan shekara 30. Muna zama a bariki, har muka zo dai mun zama 'yan uwa.
To.
Abin da zan ce dai shine Zainab dai sai dai ta yi haƙuri. Mu ma mun yi haƙuri da iyayensu har muka kai wannan lokacin aka haife su. Saboda haka nan ina jan hankalinta, Ubangijin Allah ya ba ta zaman lafiya kuma ya ba ta zaman haƙuri, don aure sai kan sai an yi haƙuri.
To, madalla. To, muna godiya, Hajiya.
Ya yi sanyi mana, sha mana. Ya yi sanyi mana.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hajiya Bilkisu Suleiman Fakai. Uwar amarya ba ni ce uwar amarya ba. Ga iyayen amarya nan Da wayanda suka gabatar da kansu, wayanda kuma ka tattauna da su.
na kara. uwar haihuwa
To, kila dai ni ce ta karan. To, lallai godiya ba na da kalma wadda zan yi godiya da ita. Sai dai kawai abin da zan ce, Allah Ubangiji ya saka wa waɗanda suka halarci wannan bikin da alheri. Allah ya ba su ladar da yake baiwa waɗanda suka yi zumunci. Saboda wannan tafiya ba ƙaramar tafiya ba ce. Waɗanda suka zo sun taɓa zuwa nan, sun san yanayin nisan wurin, sun san yanayin rashin kyan hanya, amma kuma duk da haka suka jajirce akan za su zo. Ni na ɗan yi ƙoƙarin in hana su zuwa ko kuma in dakatar da su, amma sun nace akan sai sun zo. To, akan haka ina mai matuƙar godiya, saboda wannan ya nuna ƙauna da soyayya. Saboda idan ba ƙauna da soyayya, gaskiya ba kowa ne zai yadda ya ɗauki irin wannan hatsari ne za a ce mishi.
Hatsari da Hausa ba, da Turanci kuma risk.
Risk, ƙwarai. Ya ɗauki wannan risk. Kaga baya ga yanayin hanya nan area, 'yan kwanakin baya ana kidnapping, ana faɗace-faɗace da sauransu, amma dai duk suka sadaukar da rayuwarsu suka zo. To, ina matuƙar godiya. Kuma kamar yadda na ce, ina roƙo Allah Ubangiji ya ba su lada, ya saka musu da abin da yake baiwa waɗanda suke sadar da zumunci. Na gode ƙwarai, kuma ina roƙon Allah shi da ya ce a yi zumunci, to ina roƙon shi, ina tawassuli da wannan zumuncin da suka zo suka yi, da ya kai kowa gida lafiya, ya sa kuma kowa ya iske iyalin shi lafiya.
To Hajiya, mun Zainab dai a hannunki ta girma, kuma mun ji halayyarki da aka faɗa, mun san cewar ya za ta gaji uwarta. Wane jan hankali zaki ga angon shi wannan Zainabu na rayuwa da ya shigo sabuwa wanda ba san ta ba sai yanzu za su fara?
To, wannan dai ba wai ga angon ne kaɗai ba, har ita Zainabun ma. Saboda ba wai yadda ka tayar da yaro ba, ita rayuwar aure abu ce daban da wanda yake idan ba mutum ya shige ta ba, ba zai fahimci abin da ke nan ba. To amma har wa yau kuma ina roƙo kuma ina addu'a da Allah Ubangiji ya daidaita Hankulansu. Duk irin abubuwan da suke biyowa baya a lokacin da ake renon aure, ina roƙon Allah ya musu jagora. Allah ya saka musu tausayin juna. Allah Ubangiji ya ba su haƙuri da juriya akan wannan tafiyan da za su soma. Saboda aure tafiya ce. Idan ka shiga tafiya, baka san yanayin yadda tafiyan zai kasance ba. To ina roƙon Allah da ikon shi da zatin shi ya yi musu jagora. Duk wani gargada da wani abin ƙi da ɓacin rai, Allah ya kawo musu shi da sauƙi. Saboda ba za a ce ba za a yi ba. To amma Allah ya kawo musu shi da sauƙi. Kuma kamar yadda na ce, Allah ya saka musu tausayin juna. Idan akwai tausayi, to komi ma zai zo da sauƙi. So, Suleiman Fakai kan shi ne jagoran tafiya. To, ina mai matuƙar godiya. Ina mai matuƙar godiya ƙwarai da gaske ga haƙurin da ya yi a kan wannan tafiya. Saboda Allah kaɗai ne za ka ce ma kawo yau, kawo gobe, bai yi fushi ba. To, bai yi fushi ba shi. Abin da duk aka ce kawo, ya kawo. To, ina roƙon Allah ya saka mishi da alheri. Ina roƙon Allah da ya mayar mishi da abin da ya saka a cikin wannan hidima. Ina roƙon Allah da ya ƙara mishi lafiya da nisan kwana. Ina kuma roƙon Allah wannan abin da aka yi, Allah ya sa Zainab ta zama mishi ɗa. Allah ya sa ya samu kwanciyar hankali a wannan tafiyan da Zainab suka fara da mai gidanta. Shi ma mai gidan Allah ya hore mishi abin da zai kula da gidan shi. Allah Ubangiji ya sa mishi basira na riƙe mace, saboda riƙe mace ba abin wasa ba ne ba. To ina roƙon Allah ya sa mishi wannan basira. Allah ya sa musu albarka da haƙuri a tare.
Muna godiya, Hajiya.
Na gode.
Allah ya saka da
Sai bayan kwana biyu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Hajiya Asma'u Kabiru Gwarzo.
Wani fatan alheri kike yi wa wannan yarinya ƴarku?
Masha Allahu. Wannan yarinya dai da Allah Ubangiji ya kawo mu lokaci yanzu, abinda nake so in faɗa an riga an faɗa, amma zan yi ƙari a kai. Shine Ubangijin mu Allahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya ba su zaman haƙuri. Allah Ubangiji ya ba su zaman haƙuri. Allah dukkanin wani fitina da za ta zo a ciki, alkhairin duk da yake ciki, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da shi gabaki ɗaya. Ya Ubangijin mu Allahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ka sanya kada wani abin rayuwa ya ruɗe su. Ubangijin mu Allahu, Allah yadda suka tashi suka gan mu a zaune muna haƙuri, su ma Ubangiji muna masu fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala su ma ya ba su zaman haƙuri. Domin idan babu zaman haƙuri a rayuwa, babu zaman lafiya. Zaman haƙuri shine yake kawo zaman lafiya. So Ubangijin mu Allahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su zaman haƙuri. Allah ya shiga lamarin su. Ubangiji Allah ya musu jagora a dukkanin abubuwan da wanda suka sani da wanda ba su sani ba. Ubangiji Allah ya shige musu gaba. Ubangiji Allah ya guiding ɗinsu a dukkanin abin da za su yi a cikin al'amuransu na zamantakewa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ubangijin mu Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka ba mu sa'a da rabo mai amfani. Allah ka ba mu sa'a da rabo mai amfani. Su ma Ubangiji Allah ya ba su sa'a, wanda suka zo kuma Ubangiji Allah ya maida su gida lafiya kowa. Kai ma kuma Ubangiji mu Allah ya saka muku da alkhairi. Bisalam, masha Allah. Barakallahu, masha Allah. Abinda Bahaushe yake nufi da cewa idan ka ji Bahaushe ya ce Allah ya saɓa hali, shi ne dukkanin idan za a ce za su zauna tare, halayensu zai zo ɗaya, to labudda ko za a samu matsala. Dole ne a ce an samu, shi yasa ake wannan addu'a, Allah Ubangiji ya saɓa hali. Menene saɓa hali? Wani idan ya yi sama, to wani ya kasance yana ƙasa. Idan lokacin da mata ta tashi kamar wani abu ya ɓata mata ranta, to shine Idan ta yi sama, to shi miji sai ya yi la'akari da cewa ai shi miji ne, to sai ya yi ƙasa. To idan daga zaran ya yi ƙasa, babu yadda za a ce taura biyu za ka haɗa ta a baki a lokaci ɗaya, bai yiwuwa. Amma idan ka saka taura ɗaya, to za ka ji daɗin zama, za ka riƙa jin daɗin gwigwiyar ta a cikin bakinka. So idan hali ya saɓu, shine hali, idan hali ya saɓu, shine ɗaya zai yi sama, ɗaya ya yi ƙasa. To idan zaran aka ce maka duk abin da ya samu a tsakaninsu, ɗaya ya yi sama, ɗaya ya yi ƙasa, to za ka ga an zauna lafiya. Ko a ina ne za ka ga an zauna lafiya, ba ma wai a ma'aurata ba, ko a cikin zamantakewar ka da kai da mutane. In har aka ce maka wai halin ku za a saɓa hali, to insha Allahu rabbi ko za ka ga